أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa wanda suke sauraron mu a daidai wannan lokaci, mabiya wannan gida mai albarka, muna yi wa kowa sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Bayan godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya sake kaddara mu da zama a wannan daidai lokaci don kaddamar da wa'insu bayanai da muka yi alkawari insha Allahu za mu yi sa. To alhamdulillah, kamar yadda aka sani, insha Allahu a yau za mu yi bayanai yadda wa'annan mutane suke ta hila akan addini, suke yi wa mutane, suke kora mutane ga bin addini na ƙwarai, wanda addini na shehinanmu, na manya-manyan malamai a Ahlus Sunna wal Jama'a, salafus salih, irin su sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da kuma tabi'ai da atba'i tabi'in da sauran malamai wanda aka fi sani. To wa'annan mutanen suke so su kore mu da wannan mazahabobi na wa'annan mutanen, su kawo fahimtar su a cikin addini don su raba mutane wajen bin addini na ƙwarai. Don haka ne ma ya sa duk abubuwan da kuke ganin suke yin khilafi, mana suke samu bambanci da mutane, to wannan daman hadaf nasu waye wanda ya sa su wannan al'amarin shine Ibnu Taymiyya al-Harrani. Shi daman matsala 100 a cikin matsaloli na musulunci guda 100, to 99 gaba ɗaya sun yi khilafi da malamai wanda ya kasance magabata, domin shi baya bin mazhaba na malamai, kuma tafiyan nasa da ya ɗauka tafiya na shi kaɗai ne, ya saba wa nusus na Alkur'ani da hadisai da kuma malamai, kuma yana da'awa da cewa shi ne Ahlus Sunna, shi ne wanda ya san addini. Yana cewa mutane kufuriyun, yana cewa mutane yan bid'a, ahlul bid'a da sauransu. Wallahi wa'annan mutanen addinin da kansa ne suke so su yaka, ba wai ku ɗan ɗarika ku sufaye kawai ne suke so su yaka ba, a'a, addini, ginshikin addini ne suke so su kora. Yanzu misali matsala ta iyayen ma'aiki da yanzu suke ɗauka suke ta nanatawa, wallahi billahi al'azim malaman su, manya-manyan malaman sun yadda da wannan al'amarin, musamman ma su Albani, su Muhammadu bin Abdulwahab da sauransu, duk har littattafai ma suka rubuta. Akwai silsila na Abdul Albani na hadisi, na sahihantar da hadisansa. To wannan hadisi na cewar na mahaifin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, inna abi wa abaka finnar, ya sahihantar da wannan hadisin, har ma ya zagi waɗanda suke cewar wannan hadisin da ifi ne, ko kuma wannan hadisin ba sa jingina wa iyayen ma'aiki din. Wallahi har ta'ani yake musu, mana har zakin suke yake musu. Amma dan iskanci da kuma raina mana wayo, wai daga baya na ji wai yan su mutane wai suna cewar wai yan ɗarika wai ba dan Allah suke kara janabin ma'aiki ba. Fi sabilillah, ku yaushe ma kuka fara kiyaye janabi ma'aiki? Yaushe ma kuka fara ce kuka fara defending akan ma'aiki ne har ma ku ce wai 'yan ɗarika wannan difa'i, ko kuma in ce wannan abin da suke yi don kare janabin ma'aiki, suna kare janabin ma'aiki wajen saka iyayen ma'aiki a wuta da suke yi, da mu 'yan ɗarika da malamanmu suke yin wannan defending din, wai ba dan Allah ba, wai dan ɗarika suke yi? Ka ji iskanci, ko kunya ba za ka ji ba.
Maganan da kake yi ba duniya yake kallon ka ba. Ai duniya sun san yadda ku kuka kasance halinku, ma'ana yadda duniya wallahi ya san ku, ku da kanku ma ba ku san kanku ba. Amma da yake ku mahaukata ne, har yanzu ni ɗan izala wai ya ce wai zai kare janabin ma'aiki, ko kunya ba za ka ji ba? Kai da baka so ma a ambaci ma'aiki, a yabi ma'aiki, a faɗi manakibi na ma'aiki, ka ce wai wanda suke yin defending ga janibin ma'aiki wai ba dan Allah suke yi ba, wai suna yi ne dan ɗarika da sauransu. Ka ji tsoron Allah mana, in ba za ka ji tsoron abin nan ba duniya ba, ko ka ji tsoron idanun mutane da kuma abin da suke ji a wajen ka mana, in ba za ka ji tsoron Allah ba. Gaskiya ma sai da dole sai ka taka ka abin nan nasa. Wannan wani irin masifa ne? Ai mutane da suke sauraron ka sun san yadda kake yi, sun san halin da ka kasance, amma da yake kai abin nan ne, hankali bai ishe ka ba, kuma ka ce wai wanda suke yin kaza kaza kaza, wanda suke yin defending ga ma'aiki yan ɗarikan nan dan ɗarika ne suke yi, ba wai dan ma'aiki ba. Kai ɗan izala kana da bakin ma ka ce wai zaka sa iya zaka yi defending akan iyayen ma'aiki, abin da malaman ku suka yadda suka rubuta a cikin littattafansu. Albani ya yadda da wannan akidar, Abdulwahab ya yadda da wannan akidar, kuma za ku ce mana wai wannan abin da ake yi yan ɗarika wai ba dan Allah suke yi ba. Aina aka fara ji ha wanda ya farta wannan shi ɗan ɗarika ne ko kuma ɗan izala ne? Jalo waye ne ma? Jalo Jalingo, a jahilin Jalingo. Mu ba za mu ce masa Jalo Jalingo ba, jahilin Jalingo, saboda bai kai ma yadda za a kira sa da sunansa ba. Jahili ne Jalingo. Shi wai shi ɗan waye ne? Shi ɗan ɗarika ne ko kuma ɗan izala ne? A sunan ɗan izala kuma shugabanninsu su ne manya-manyansu, wallahi kar suke sun yadda. Kawai dai wannan matsalar babban matsala ce, ba za su ce mun yadda ba. In sun ce mun yadda, mutane za su raɓe su su bar su. Shi yasa suke kafa. Ku ba ku da hankali ne, ba za ku gane su ba. Wannan ne wai zai ce dan izala ne wai zai ce wai zai yi difa'i akan ma'aiki. Wallahi ba karka yadda. Duk abin da suke yin nan hadafi akwai abun da suka ajiye a abun nan zuciyarsu wanda ba dan Allah suke yi ba. Domin ɗan izala wallahi ba zan taɓa yadda ɗan izala zai kare janabin ma'aiki ba, ba zan yadda ba. Saboda shi da kansa ma a kullum wajen da kore girman ma'aiki yake, musamman ma wajen yaban ma'aiki. Iya an yabi ma'aiki zai ce wai an yi guluwi, wai an wuce gona da iri. In an faɗi abin nan athar, in an yi tabarruki da ma'aiki, in an yi tawassuli da ma'aiki, in an faɗa girman ma'aiki, ya ce an wuce gona da iri, an yi guluwi da sauransu. Wai shi ne wai zai ce wa'insu wanda suke yin defending daman aikinsu ne 'yan ɗarika, daman aikinsu ne su kara janabin ma'aiki. Amma wai ɗayansu ko kuma in ce wa'insu mutane a cikin mutanensu sun saka don su jawo hankalin jahilai, wai su ce 'yan ɗarika da suke yin defending akan kiyaye janibin ma'aiki wajen sa iyayensa a cikin wuta da sauransu, wai ba dan ma'aiki suke yi ba, suna yi ne ɗan ɗarika. Wai ɗan ɗarikan da suke yi mana wai ba dan ma'aiki muke yi ba, wai ba dan mu kare ma'aiki ba, wai ɗan abin hadaf nafu wai dan mu ƙarfafa ɗarika da sauransu. Haka fa yake yi. Wallahi har na tausaya masa, na tausaya maka. Dan Allah ka je kai karatu, kuma dan Allah ka kukunta ka kwatanta gaskiya ko da kaɗan ne, domin duniyar ta san halin da ka kasance kana yi. Da in a gabanmu ne, a ire-iren gabanmu ƙananan yaran ne, wallahi ba za ka faɗa wannan maganganun da kake yi ba. Na tabbata ba za ka faɗa ba, domin zan ce maka Albani shin malamin ku ne? Ka yadda da shi? Ka yadda da maganganunsa? Shi hujja ne a wajen ku. Kuna cewa sahahul Albani da afahul Albani da sauransu. Ku kun ya kasance hujja ne a wajen ku, kuna ɗaukan dalilai a wajen su. Amma gashi su sun yadda, gashi kuma ɗan ɗari ɗan izala, babban ɗan izala jahilin Jalingo, shi ma ya yadda, har ya rubuta littafi wai Alkarun Nusus. Ka ji sunan littafin ma, wallahi ni in na ji shi har mutane har mamaki yake bani. Wai wannan shine wai zai ce iyayen ma'aiki, ko ubanka da uwarka idan sun an ce maka suna waje kaza zaka yadda ne? Ahadul fatara an riga an yafe musu, ba za ka yi hukunci a kansa ba. An kawo maka dalili a cikin nusus alkur'ani da hadisi ma'aiki, amma kai kar.
Ka dage akan cewar sai ka sa su. Ha, ina hadisi na Sayyidina Ali karramallahu wajhahu, wanda lokacin mahaifiyarta, mana lokacin da jatumanta ta rasu, da ma'aiki ya zo ya masa sallah, ya zo kanta yake mata sallah, da ta ce da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana roƙon Allah, ya ce: "Allahumma bi haqqi wa bi haqqil anbiya'i min qabli ighfir li ummi ba'da ummi." Kuma nusus na Alqur'ani yayi tawaturi, wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasulan. Shin ina wani dalilin ka kamun me ha inna abi wa abaka fi nar din? In ka akwai maganganu da dama, malamai sun yi magana, sun yi ta'awila, kuma sun fassara, musamman malamai na hadisai irin su Imamu Suyuti, irin su Imamu Nawawi da sauransu. Kai kafi su hujja ne ko kafi su ɗan leke leke ne? Shi Imamu Suyuti littafi zam ya rubuta akan cewar iyayen ma'aiki suna cikin aljanna, littafi su kutum. Dan Allah ka je ka ɗauki wannan littafin, ko da kaɗan kaɗan ne ka karanta. Amma dole sai kun dage, sai kun lalata addini, sai kun lalata tafiyan ma'aiki, sai kun lalata janibin ma'aiki a idon na mutane. Amma ba a isa a ce muku ku ga hayin da kuka kasance ba, ba a isa a ce muku ku kullum ku ne a cikin ayyuka kuke da gaskiya. Mutum wai shi baya yin kuskure, a kullum shine aikinsa na gaskiya. Yanzu misali, a defending da ake yi wajen kare janabin ma'aiki, wai su kaɗai ne, kamar su kaɗai ne suke yi. Ka ji iskancin ɗan izala. Dan da farko abin da ya faru, mu 'yan ɗarika mu ne muka fita muka yin wannan defending tun ba yau ba. Maulana Dr. Shatima El Miskin ya yi muhadara da dama, har hatta ma muhadara a wajen mawali da sauransu da dama ya yi akan iyayen ma'aiki suna cikin aljanna. Da daga baya abin ya zo ya muku zafi, da kuka fara fita kuna ce kuna yin maganganunku, wanda in an ɗauka wannan maganganun naku, wallahi tallahi a cikin gaskiya ba wai defending kuke yi ba kawai. Wallahi ni in na saurara wai dan izala yana yin defending ga ma'aiki, yana kare janan ma'aiki, wallahi ba zan yi. In ka ji shi ma akwai a cikin akwai interest, domin shi an san shi da cewar shi maƙiyi ne ga ma'aiki, yana yin ba'ani ga wanda suke yaban ma'aiki, ga wanda suke yin farin ciki ga ma'aiki. Wai shine wai zai kare janabin ma'aiki? Wani hanya ne ni daga wani hanya zaka kare janabin ma'aiki, kai dan izala? Baka da hanya fa. Dan haka insha Allah za mu yi cikakken bayani akan wannan maganar insha Allah bayan Maulana Dr. Shek Shatima Al-Miskin ya yi bayani, cikakken bayani. Mu ma insha Allah za mu ɗaura a inda yake ya kasance, amma insha Allah shine zai yi wannan bayanin insha Allah a cikin kwana 2 3 nan. Insha Allah za mu ajiye lokaci, idan ya ba mu lokaci insha Allah zai yi cikakken bayani, kowa zai samu dalili. Kuma muna jiran littafinsa wannan. Don Allah yan uwa, in wannan littafin ya fita a sanar mana, a sanar mana wannan littafin in ya fita, a gaya mana, saboda za a yi raddi a rubuce. Maulana zai yi raddi, wanda raddin da zai yi insha Allahu dan izala, ba ma dan izala ba, shi wanda ya rubuta wannan littafin, jahilin jahilu Jalingo, in dai ya fahimci wannan littafin ma a falillahi alhamdu. Kuma za a bayyana masa akhta nasa wanda ya yi a cikin wannan littafin. Mu da farko ma mun samu akhta ɗaya a cikin wannan littafin da ya yi, da cewar alkaulun nusus. Wannan ma a cikinsa akwai a kusakurai, ballantana mun shiga a cikin wani littafin wanda Maulana insha Allahu zai yi bayani cikakke, kuma zai yi a cikin murya, ma'ana a cikin majalisi musamman zai yi, kuma zai rubuta littafin insha Allahu. In wannan littafin ya fita a sanar mana da dan Allah yan uwa, a gaya mana gashi wannan littafin ya fita kasuwa, ko a ina za mu sa a kawo mana insha Allah. Wa jazakumullahu khairan. Alhamdulillah, yanzu za mu bayani ne akan mazahaba na malamai, musamman mazahaba ta Malikiya, Hanafiya, Hambaliya, Shafi'iyya, wanda an san cewar mazahaba ainihin alfi'uhu da ake yin dogara da shi shine al-istikhrajul ma'ani daqiqa min mutunil kitabi was sunna, shine a fitar da daqa'iq, ma'ana daqa'iki na ma'anoni na cikin mutun na kitabu da kuma na sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa duk ilminka, duk leke-lekenka, duk karanta hadisinka, ba za ka fi mutanen da Allah ya ba su wannan, su ne tabi'ai da kuma fuqaha wa al'arba, Wanda ya kasance Allah maɗaukakin sarki da ya ce mana fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Akwai mutanen su ba za ka yi da'awa da cewa kai ne ahlu dhikr ba, ko da ka yi karatu, dole za ka koma inda ya kasance za ka samu wannan maganganun su wanda suka kawo, ko kuma in ce suka ɗauki a wajen sahabbai da kuma a wajen ma'aiki, musamman ma su a fuqaha'u sun samu ne wannan maganganun su a wajen tabi'ai wanda suka halarci zamanin ma'aiki, suka gan su gani na mushahada na ra'ayul aini, suka ɗauko mana wannan maganganun har hatta ila yawmina hadha. A cikin wa'annan malaman muqaddima ahli dhikri su ne at-tabi'ai, shine su ne tabi'ai. A cikin tabi'ai fuqaha'u as-sab'a, a cikin tabi'ai su ne al-fuqaha'u as-sab'a wanda aka fi sanin su. A cikin kuma atba'i tabi'in su ne al-fuqaha'u al-arba'a, wanda suka kasance su ne fuqaha'u al-arba'a wanda su ne sananne a cikin addini. Wa'annan mutanen masu da'awan cewar su ne ahlus sunna, su ne ahlus salaf da sauransu, wanda suna yin da'awar da cewar su wahabiya, 'yan wahabiya, masu ina, masu ana ana, masu ananin, masu ananiya, wanda in ba su ba babu wani musulmi a doron kasa, in ba su ba babu wani musulmi a doron kasa, haka suke gani. Amma a halin gaskiya da'awa ce wannan, da'awa ce kare wannan da'awa. In an san da cewa wannan mutanen wallahi da'awa suke yi, ba wai dalili suke da shi ba. Ahalu da'awa, ahalu da'awa ba da'awa ba mutanen gaskiya ba ne. Za mu bayyana muku insha Allah a cikin maganganunsu, a cikin littafin su, za mu bayyana muku da cewa wa'annan mutanen ba 'yan hakika ba. Ku za ku gane da kanku kuma za ku saurara insha Allah. Yawanci suna ce muku wai bin mazhaba ra'ayi ne da sauransu, wai bin mazhaba ta malikiya wai ra'ayi ne, taqlid shi ra'ayi ne baƙila, ma'ana ra'ayi bacacce, ba wai haƙiƙa ba yin mazhaba, haka suke gaya muku. Dan da dama yanzu mun dan fara gaya musu abu kusakuransu, sun dan ga cewar abin ba amfani, su ne yanzu suka yi cewa wai su ne wai suna bin mazhaba, amma a hakika a cikin aiki ba sa bin su. Mu mun sani. In kana so kasancewar 'yan izala ba sa bin magabata, ku je ku ɗauki littattafansu wanda suka rubuta na salloli da sauransu na addini. A nan za ka cewar sun yi khilafi, ma'ana sun yi hannun riga. Ahlus sunna wal haqiqa, ahlul mazahib, ulama'ul mazahib al arba sun yi gabas, su 'yan izala sun yi yamma. Wannan su ne ba su haɗu a cikin abin nan ba, nusus ba, kuma ba su haɗu a cikin furu'i ba. Wannan su ne abin da 'yan izala suke kasance. Don haka ma wai suna masu suna yin dalili, suna ɗaukan dalili masu da cewar shi Imamu Malik da cewar kullu kalamin fihi ma yuqbal wa fihi ma yuraddu illa kalami aw illa kalami hadha al-qabr. Yayi ishara ga rauda ma'aiki da cewar wai duk maganganu ana ɗaukan su kuma ana bari wanda aka ga yake da aibi. Sai yayi ishara daga raudan ma'aiki in ba wannan maganar wani ba, ma'ana maganar ma'aiki ba. Imamu Shafi'i shi ma yana ce mana iza sahha al-hadithu fa huwa madhhabi. To dan Allah yanzu in yi mun yi kiyasi, ko a kiyasi in mun auna mun gani, kai da Imamu Malik wanne ne daga cikin ku ya fahimci addini? Wanda Buhari da kansa ma a wajen sanadin na hadisinsa asahhul asanid an Malik an Ibn Umar. Shi Bukhari da kansa ma wajen sahihantar da hadisinsa shine silsila ta Imamu Malik. To me kai har zaka ce war Imamu Malik ma ya ce kullu kalamin fihi ma yuqbal wa fihi ma yuraddu? Shin ka gaya mun aibin na Imamu Malik, ma'ana ka gaya mun kuskurensa, sai na bar kuskurensa sai na ɗauki gaskiyansa, inda ya kasance kullu kalamin fihi ma yuqbal wa fihi ma yuraddu. In yi mun yi istidai da wannan, har da zaka cewa shi Imamu Malik ra'ayi ne yake faɗa, wai ba wai wajibi ne ka bi wannan ra'ayinsa ba. Fi sabilillah, Imam Malik shi yake magana, kuma wani ɗan izala mai dangalallen wando shi ma yake magana, yana cewa mutane kaza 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 kaza. Naka za mu ɗauka ko kuma na Imam Malik?
Abin da Imam Malik bai fahimta a cikin mazhaba ba, kai zaka fahimta. Wadda al-Imamu at-Tirmidhi a cikin sunan ɗinsa yana ce mana: al-fuqaha'u hum a'lamun nas bi ma'anil hadith. Al-fuqaha'u wa hum a'lamu bi ma'anil hadith. Wannan faɗin waye? Faɗin al-Imamu Tirmidhi a cikin sunan ɗinsa yake faɗa mana. To me yasa kai ba za ka bi su ba? Me yasa kai kuma a halin kai a zaman me, wani matsayi ka kai a cikin ko arba'un hadis ba za ka haddace shi a cikin awwalinsa da akhirinsa ba, ka ce mana wai mu bi ta Imamu Malik? Wannan wani irin ra'ayi ne? Wannan wani irin addini ne? Addinin na ƙarshen zamani. Shi yasa idan mun yi magana suna jin zafi, wallahi ba don komai ba, don mun san asirinsu. In mun faɗa magana ɗaya suna jin zafi, suna mana zagi, don sun san abin da muke faɗa. Ba su isa su tunkare mu ba, kuma ba su isa su ce abin da muke faɗa ba gaskiya ba, domin mun san cewar ɗan izala bai isa ya saya ya ce za mu yi magana da shi akan wani. In ya isa kawai ya fita, dama mun muna neman su. Wai ka ce wai bin Imam Malik ra'ayi ne, wai taklidi an ra'ayi. Kai ina me ka kai? In kai da gaskiya kake yi, ka koyar da yaran mutane da fiqihi, musamman ma al-Akhdari da kuma Risala. Kar ka yadda ka koya musu Sifatu Salati na Albani. In dai addini kake so, ga littafi na ahlul sunna na yan ƙwarai. Wallahi fitowar wa'annan masifa ya addabe mu, sun kawo mana rudani a cikin addini fi sabilillah. Don haka ba ku isa ba ku ɓata mana garinmu, ku ɓata mana matasanmu, ku ɓata mana mustaqbalinmu. Wallahi ba ku isa ba, tunda mu mun san cewar mu mun san hadafinku, mun san daman ku ba addini kuke so ku kawo nasara ba, rusa addini kuke yi. To dole sai mun faɗa muku ga inda halin ku kasance, sai duniya ta fahimci inda kuka dosa. Imamu Shafi'i ya kasance kafin ya balaga ya haddace Alkur'ani, kafin ya balaga. Kuma ya kasance shi yana cikin kabila ta Quraish, ya kasance arabiyun afsahul min arab, afsahul arab, fasihi ne a larabci. Tun kafuwan balagansa ya haddace Alkur'ani, kuma ya kasance alimul Hijaz, alimul Hijaz, malami ne a Hijaz, yana ba da fatawa. Babu wani malami a zamaninsa wanda yake faɗi abu in ba shi Imamu Shafi'i ba. Amma duk da haka kasancewarsa haka, ya ji ya durkusa kafa, ya je ya saukar da kai, ya nemi ilimi a wajen Imamu Malik, domin ya san cewar shi ne hujjatullahi au hujjatu lahi al'ard, shi ne hujja ta Allah a ɗoron kasa a wannan zamanin su. Imamu Malik hujjatullah, hujja ce wanda shine makomar na ilimi. Hatta Imamu Shafi'i ya kasance in a gaban Imamu Malik ne, in yana buɗe littafi don abin nan, don abin nan, don saboda sananin ladabi, don sananin ladabi, baya ma buɗe littafi kai sai haka don ya ji wannan muryan na buɗe takarda ko kuma in ce littafi. Ma'ana in ya fara buɗe littafi da hankali yake buɗewa, kar Imamu Malik ya ji wannan muryan na buɗe wannan littafin, don wannan girman shi Imamu Malik, girmansa. Ya bal jawab fama yuraji'u haibatan wasa'iluna nawakisul athkani adabul waqari wa nuru sultani tuqa wa huwa fa huwa al-mahibu wa laysa za as-sultan. Bai kasance shi ma abin nan ba, bai kasance shi abin nan hakimi, ko kuma in ce shi bai kasance abin nan ba, sarki ba. Amma duk da haka wajen yin ladabi a gabansa ba su yi masa ma tambaya. Wasa'iluna nawakisul azqani, wa'inda suke yin tambaya ma sun saukar da kansu, ma'ana suna yin tawabu'i, sun saukar da kansu, sun yi ladabi, sun karye wuyansu, suna mai yin tambaya a gaban shi Imamu Malik. Adabul waqari Wa nuru sultani tuqa. Sananin ladabi, sananin ladabin nasu ya kai da kuma wa nuru sultani tuqa, da kuma shi Imam Malik yadda Allah ya ba su haske na tsoron Allah, yadda Allah ya siffanta ko kuma in ce ya abin nan nasa wajen tsoron Allah, ya ba sa wannan haskensa da cewar wa nuru sultani tuqa fa huwa al-mahibu wa laysa sultan. Wannan bayarwa ne, kyauta ne ga Allah. Allah ne ya bashi wannan matsayin da kuma wannan darajan. Bai kasance Imam Malik shi sarki ko kuma in ce shi kuma wani hakimi ba. Wannan Imamu Az-Zahabi shine yake bayyana mana wannan girman shi waye shi Imam Malik radiyallahu anhu a cikin siyar ɗinsa. To me yasa ku ba za ku girmama shi ba? Me yasa ku ba za ku bi fatawansa ba? Ku ina me mai sayin ku a cikin addini? Har hatta ma shi Imamu Az-Zahabi a cikin siyar ɗinsa, a cikin tarjama ta waye, ta Imamu Malik, yana ce mana wa bi kulli halin fa ila fiqhi al-maliki muntaha fa ammatu ara'ihi musaddada ولو لم يكن له إلا حسم مادة الحيل ومراعاة المقاصد لكفى. Shi waye? Shi Imam Malik. Shi ra'ayinsa ma tabbatacce ne, ra'ayinsa ma daidai ne a cikin musulunci, hujja ne ra'ayinsa. Shi yasa Imamu Zahabi yana ce mana wa bi kulli halin, a kowane hali da na leka na duba na gani, fa ila fiqhi al-maliki lil muntaha, fiqhi ta Imamu Malik, hanya ta fiqhi ta Imamu Malik, a fiqihinsa ne ya kasance al-muntaha, ya cika duk na hanya ta hila, hanya ta abin nan ta wayo, hanya ta abin nan ta damfara. Imamu Malik duk ya riga ya bubu ya kulle su. Baka isa kai wani wajen hila, wajen yin rusa addini a cikin mazhaba ta Imam Malik, duk hanya ya riga ya kulle sa. Shi yasa ya ce fa'amatu ara'ihi musaddada walau lam yakun, ko da bai kasance illa hasamu madatil hiyali wa mura'atul maqasidi la kafa. Wannan faɗin waye? Faɗin Imamu Zahabi a cikin siyar ɗinsa yake bayyana mana matsayin ko kuma in ce girman wannan shi mazhaba ta Malikiya. Don haka ire-iren wa'annan mutanen, musamman su ima abin nan su 'yan Wahabiyya, 'yan Izala, suna kore mutane da bin mazhaba. Ba za ku sani ba sai kun shiga a cikin littattafansu. Bari za mu kawo muku misali ɗaya bayan biyu, za ku san cewar wa'annan mutane suna kore mutane da bin mazhaba. Na ɗaya, idan ka shiga a cikin Ilamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin na waye? Na Ibn Qayyim al-Jawziyya. Idan ka shiga wani littafinsa a cikin farko na bainal amsalil madruba min Allah wa rasulihi wa bainal qiyas, ka ji wannan maganar. Daman an san cewar Imamu Malik shine ya kasance ya ce a cikin bada wajen sadaki, ma'ana sadakin mace, akallu, ma'ana kaɗansa shine salasatu darahim. Kaɗan wannan shi bada sadaki shine salasatu darahim. Don haka ma yana ce mana a cikin Muwatta da cewa la'ara an tunka hal mar'a bi aqalli min rubu'i dinari li'annahu aqallu ma yuqta'u fihi sari. Wannan shine rubu'u dinar, shine a wajen Imamu Malik sadaki na mace. Wannan shine abin da domin ya kasance aqallu ma yuqta'u fihi sari. Wannan shine fatawar shi Imamu Malik. In mun shiga na Abu Hanifa, shi ma yana ce mana asharatu darahim. Shi ma wannan magana da cewar yayi istidlali ne da wa'insu maganganu na sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, da cewar shi Abu Hanifa da cewar la Makhrama aqalla min asharati darahim. Wannan shine fatawoyi wa'innan malamai guda biyu, hujja ma'ana hujjoji guda biyu a cikin musulunci. Amma ka ji iskanci da kuma raina wa'innan mutane. Idan Imam Malik ya yi magana, Imam Abu Hanifa ya yi magana, wani a doron ƙasa a bayansu zai fassara ko kuma in ce zai kwatanta wannan abin da suka yi, hukuncin da suka yi akan wasa, ko kuma in ce ba a addini ma ya fassara da wannan maganar. Shi waye? Imam Shi kamar yadda muka kawo wa'annan misalai na wa'annan malamai. Amma idan ka shiga a cikin Ilamul Muwaqqi'in na Ibn Qayyim, ka ji abin da ya faɗa. Yace: farkun bainal amsal al madruba min Allah wa rasulihi wa bainal qiyas. Sai ya ce: walakin aina fil amsal allati darabaha Allah wa rasuluhu ala hadha al wajhi fahimna anna sadaqa la yakunu aqalla min thalathati darahim. Yani Imam Malik, wannan rashin ladabin ma waye yake yi? Kuna ji, wallahi ma Imam Malik ya ce: aina fil amsal allati darabaha Allah wa rasuluhu, ina misaloli wanda Allah da kuma manzansa sun yi da cewar ala hadal wajhi, a wannan fuskar, fahimna anna sadaka la yakunu aqalla min thalathati darahim, da mun fahimci da cewar sadaki na mace la yakunu, ba zai kasance ba ala wajhi, ala wajhi au ala hadal wajhi, a wannan fuska, da cewar fahimna anna sadaka la yakunu aqalla min thalathati darahim. Yani Imam Malik yana nuna Imam Malik fa. Sai ya ce: aw asharatin qiyasan wa tamsilan ala aqalli ma yuqta'u fihi sari, ko kuma wajen yin ƙiyasta, ma'ana wajen yin ƙiyasi da misali, ala aqalli ma minhu bil amsali al madruba lil fahmi. Yace: hadha bil alghazi wal ahaji ashbahu minhu bil amsali madruba lil fahmi. Wai wannan ai wasa ne, ya ma miyar da wannan maganganun su da wasan yara, ba ma wai addini suke koyarwa ba. Ka ji wannan rainin wayon, don Allah. Ku wannan, don haka ‘yan uwa, wallahi wa'annan ba addini suke koyarwa ba. Ku san su, ku gane su, ba addini suke koyarwa ba. Wai ya ce wannan hukuncin da suke, wanda shi Imam Malik ya ce rubu dinar, da kuma shi Imam Abu Hanifa da ya ce asharata darahim, wai wannan ai wannan ina ne muka samu wannan maganganun a cikin littafin Allah da kuma sunnan ma'aiki? Ai wannan wasa ne. Ya kwatanta wannan aikin da hukuncin da suke a wasan yara, fi sabilillah. Don haka wallahi ku guje wannan abubuwan da kuke yi. Bari mu kawo wa'yansu tanakud, ko kuma in ce yadda Ibnu Taymiyya yake koran almajiransu da bin mazhaba na malamai. Ka ji yadda yake faɗa a cikin abin nan Ilamul Muwaqqi'in. Wannan maganar a wajen abin nan a Madarijus Salikin, a cikin Madarijus Salikin na Imam, a cikin Madarijus Salikin na Ibn Qayyim, yana ce mana a cikin muqaddima na wannan littafin, yana ce mana haihata haihata, yana ce mana: aina suha fi min shamsi duha. Sai ya ce: wa aina al-kalam alladhi lam tudman lana ismatu qa'ilihi bi dalili musaddaq an al-qa'il al-ma'sum, wa aina al-aqwal allati a'la darajatiha an yakuna sa'ighata al-tiba'i min an-nusus al-wajib ala kulli muslimin taqdimuha. Kaji abin da ya ce, wai ya ce: ainal kalam, ina maganganu, allazi lam tudman lana ismatu qa'ilihi, wanda ba alamun ce mana da wanda yake gaya mana wannan maganar, ko kuma da wanda yake bayyana mana da wannan maganar, an nakalto mana da shi ga dalili sananne, wanda ya kasance wannan dalilin minan naqdil musaddaqi, idan mun yi kiyasi, ko kuma in ce in mun auna da dalili na musaddiq, ma'ana ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, anil qa'ili, ga wanda yake faɗa wannan maganar, da cewar minan naqdil musaddiqi anil qa'ilil ma'sumi, ga magana ta ma'aiki wanda ya kasance shine ma'asumi. Ina ne mun haɗa wannan maganar wanda magana ba alamun ce mana wajen bin sa ba? Ma'ana maganganu na mazhaba kenan fa, na mazhabobi yake nufi. Sai kuma ya ce: wa ainal aqwal, ina maganganu, allati a'la darajatiha, wanda ya kasance mafi girman darajansa, an takuna sa'iga tattiba'i min an-nusus wajibi ala kulli muslimin taqdimuha, wanda ya fi cancanta da musulmi ya bisa a cikin nussosin Wanda Allah ya wajibtar da ya wajiba sa da musulmi wajen kaddamar da wannan maganar. Wai maganar su malaman mazhaba wai shine magana wai wanda ya fi cancanta, wai magana ce wanda a'la darajatiha, wanda ya kasance mafi darajar wannan maganganun su da suke faɗa, an taguna sa'igata tibai minan nususil wajibi ala kulli muslimin taqdimuha. Sai kuma yace wa ainal ara'u, ina ra'ayoyi, allati naha qailuha, wanda mai faɗansa ma yake hani, wai wanda yake gaya maka ma yana hani wajen binsa, an taqlidihi, wajen yin taklidi da shi, fiha wa hazzara bihi. Misali ga Imamu Malik yana ce mana la tuqallidun da sauransu, wai shine yake ce mana wa aidal ara, ina ra'ayoyi, allati naha qailuha, wanda shi yake faɗa ma yana yin hani, an taklidihi, gabinsa, fiha wa hazzara min an-nusus allati furida ala kulli abdin an yahtadi biha wa yatabassara. Sai kuma yace wa ainal madhahib, ina mazhabobi, allati idza mata arbabuha fa hiya min jumlatil amwat, wanda ya kasance manyan su, mana wanda masu kofofi, mana masu wannan kofofin, fahiya min jumlatil amwat, da macewansu, mana bayan sun mutu suka kasance su ne matattu a wajen kofofi wa'annan mutane. Shin wannan kalima ta haihata, wannan kalima da kuma wa'aina, shi lil istifhamul iqrar ne ko kuma haihata ko kuma istifhamul inkari ne? Shin haihata nan yana nuna tabi'id ne ko kuma takrib? Ma'ana yana yin kusanci da mutum ne ko kuma yana nesanta mutum? Shin a wa'aina nan yana yin ikrari ne da istifhamul inkari? Istifhamul inkari yana inkari da bin su, kuma yana hani, yana korar da mutane ga bin manya-manyan mazhabobi na malamai. Kaji kuma a cikin wannan littafi na a Madarijus Salikin, a cikin babi ta dalalatul alam al-mustasfi ala ghairihi, dalalatul alimi al-mustasfi ala ghairihi, kaji abin da yake faɗa. Yace al-qa'ida al-khamisa wal 20 fi dalalati al-alim al-mustasfi ala ghairihi, wa huwa mawdi'un khatarin jiddan, falyanzur ar-rajulu aw falyanzur ar-rajulu ma yahdusu min zalika, fa innahu mutasabbibu bidalalatihi imma ila al-kadhibi ala Allah wa rasulihi fi ahkamihi aw al-qawli alayhi bila ilmin, فهو معين على الإثم والأدوان، وإما معين على البر والتقوى، فلينظر الإنسان إلى من يدل عليه وليتق الله ربه. Sai ya kawo da cewar sai ya bayyana illoli wanda mai fatawa yake bayarwa da wanda yake bada dalili a cikin maganganunsa na bada amsa ga wanda yake buƙata na addini. Sai ya zo ya ce fakana shehuna Ibn Qayyim, a cikin wannan maganar, a cikin wannan shi dalalatul alimi al-mustasfi, shine yake ce mana fakana shehuna, malamin mu, shehin mu ya kasance, shi waye? Ibn Taymiyya kenan, qaddasa Allahu ruhahu. Sai ya ce shadida tajannubi lidhalik, ai shadida tajannubi lil madahib al arba'a. A gaban nan zaka ji da cewar wadalaltu marratan bi hadaratihi, ai wani lokaci na kwatanta masa, na bayyana masa, na basa labari da cewar ala muftin, ga wani magana ta wani mufti wanda yake bada fatawa, au mazhabin, ko kuma magana ta wata mazhaba, fantaharani, ya gargaɗe ni, ya ce min ka bar su, ma'ana kar ka bi su. Wa qala li, sai ya ce min, wa qala malaka walahu, me kai me su? Ma'ana yayi tahazirinsa, yayi tahaziri, tahaziri ma mafi muni, yayi masa gargaɗi da cewar me kai me su. Fantaharani, ya tunkare ni, ya kore ni da cewar wakala malaka walahu, me kai me su, wai malamin mazhaba, me kai me su, da'ahu, ka bar su. Yace ka bar su, kar gabe su. Maganan waye? Maganan Ibn Qayyim a cikin wannan littafi ta Ilamul Muwaqqi'in yake bayyana mana, wai a cikin Madarijis Salikin. To Me yasa ku ba za ku bayyana wa mabiyanku da cewar wannan maganar da ha idan za mu ɗauki dalili, ai a maganar malaman magabata, maganar malaman zamanin su, wanda wani ɗaya daga cikin almajirin su wai an ce masa wadalaltu marratan bi hadrati ala muftin aw madhhabin, da aka ce masa fantaharani malaka walahu, wannan mazhaba din wai bai kasance lil mazahibil arba, ai da ya ce kana shehuna shadida tajannubi lizalika, ai lil mazahibil arba'a. Faɗin waye? Faɗin al-Imam Zahabi a cikin siyar ɗinsa, a cikin tarjama ta waye? Ta Imamu Malik, wanda shine yake ce mana lam yabqa al-yawma, a wannan zamaninmu, halin da muka kasance na wannan zamaninmu ya kasance illa hadhihi al-madahib al-arba'a, babu wata mazhaba in ba mazhabobi guda huɗu wanda aka fi sani ba. Faɗin waye? Faɗin al-Imamu Zahabi a cikin siyar ɗinsa, a cikin tarjama ta Imamu Malik, yana ce mana walam yabqa al-yawma illa hadhihi al-madahib al-arba'a. Shine yake bayyana mana babu wata mazhaba a doron ƙasa wanda ya rage mana a wannan zamanin mu in ba wannan mazhabobi guda hudun ba. To shi da ya ce kana shehuna shadida tajannubi lil madahib al arba'a, hai shehuna shadida tajannubi lil madahib al arba'a wa dalaltu marratan bi hadati ala mubtin aw madhhabin, shin bai kasance wannan mazhaba ba? Tunda su da shi duk zamanin su ɗaya, da shi da Imamu Zahabi da shi kuma Ibnu Taymiyya da kuma shi Ibnu Qayyim, shin bai kasance zamanin su ɗaya ba ne? Ya ce mana shi Imamu Siyar a cikin Imamu Zahabi a cikin siyar ɗinsa yana ce mana walam yabqa al-yawma illa hadhihi al-madahib al-arba'a, babu wata mazhaba ta rage a zamanin mu in ba wannan mazhabobi guda hudun ba. Shin kafi su fahimta ne? Imamu Zahabi shine yake ba mu shaidan da cewar babu wata mazhaba a doron ƙasa wanda ta rage yanzu in ba wannan mazhabobi guda hudun ba. Kai kace mana an ce lil mazahibil arba, wai ba mazhabobi guda huɗu yake nufi ba. To wata mazhaba yake nufi? Ka kawo mana mazhabin da yake nufi, ka ce mana wata mazhaba ce take nufi in ba wannan mazhabobi guda hudun ba. Ga kuma ya bayyana mana a cikin mukaddimansa yake korar mutane da cewar wa ainal mazahib allati idza mata arbabuha fa hiya min jumlatil amwat. A cikin wannan littafin, a cikin mukaddima na wannan littafin yana ce wa ainal mazahib allati idza mata arbabuha fa hiya min jumlatil amwat. Kuma ya zo ya bayyana mana a cikin wannan a fasili da cewar kana shehuna shadida tajannubi lil madahib al arba, ay lil madahib al arba'a, wa dalaltu marratan bi hadarati ala mubtin aw madhhabin fantaharani wa qala malaka walahu da'ahu. Kai ne za ka yi hukunci da kanka ba ni ba. Don haka ka ji yadda Ibnu Taymiyya yake ba da fatawa akan wanda ya bi mazhaba. Tunda wannan kace ba mazhaba huɗu ba yake nufi ko, to ka ji yadda yake kama sunan mazhaba kuma yayi hukunci ga wanda ya bi wannan mazhabar. Idan mun shiga a cikin Majmu'ul Fatawa na Ibnu Taymiyya, yana ce mana man ya ta'assabu li Malik, duk wanda yayi ta'assubi yayi ma ya bi mazhaba ta Malik shi kadai, babu wata mazhaba, aw Shafi'i, ko kuma ta mazhaba ta Imamu Shafi'i, aw Ahmada, ko kuma mazhaba ta Imamu Ahmad bin Hanbal, aw Abi Hanifata, ko kuma mazhaba ta Abu Hanifa, wa yara, ya gan cewa anna qawla hadha al-mu'ayyan, maganar wannan mutum shine mafi gaskiya ni wanda nake bin sa, da kuma cewar wa huwa sawabu, shine gaskiya, alladhi yanbaghi ittiba'u, shine wanda ya kasance ya dace da zambi, duna qawli gairihi, sabanin wani magana na wa'insu. Faman fa'ala zalika, duk wanda yayi wannan al'amarin, kana jahilan, ya kasance jahili ne, ballan, batacce ne, bal ya ce ka bari ma, kar ya kunu kafiran, zai kasance zai kafirta. Wai dan ka bi Imam Malik shi kaɗai ba tare da ka bi wata mazhaba ba, wai shine wai zaka kafirta fi sabilillah. Wai kar ya kunu kafiran, bayan ya ce maka jahili, ya ce maka kai bacacce ne, amma ya ce bal kar ya kunu kafiran, wai zai ma kasance zai kafirta. Sai ya ce fa innahu man taqada, duk wanda yayi itikadi annahu yajibu ala nas, ya ce wajibi ne ga mutane ittiba'u wahidin, ga bin shi kadai, wata mazhaba shi kadai, bi ainihi, shi kadai, babu wata mazhaba, min ha'ula'il a'imma, A cikin wa'annan mazhabobi guda huɗu na malamai, dunal imam al-akhara, ba tare da ya bi wani malami ba, fa innahu yajibu an yustatab. Wai wannan mutum wajibi ne ya tuba fi sabilillah. Wai dan ka ce ni na bi mazhaba ta Imam Malik shi kadai, ko kuma mazhaba ta Abu Hanifa shi kadai, ko kuma mazhaba ta Imam Shafi'i shi kadai, ko kuma mazhaba ta Ahmad ibn Hanbal shi kadai, wai shi ya ce fa innahu yajibu an yustatab, wannan mutum yayi sauri ya tuba. Wai kai sauri ka tuba da wannan abin, yajibu an yustatab, wa illa in yaki kutila, a kashe shi fi sabilillah. Wai dan ka bi Imamu Malik shi kadai, wai a kashe ka. Wa illa kutila fa ya kace kutila, jinin mutum arhas, mafi sauƙi wai a wajensa. Wa illa wai kutila, wai in yaki a kashe sa fi sabilillah. Shin a cikin musulunci abubuwa guda uku nan a bayansa akwai inda Allah ya ba da umarni ko kuma ma'aiki ya ba da umarni a kashe mutum? A tayyibu zani, an nafsu bin nafsi, a tarku wanda ya bar addini kuma ya yi tafarruki, ya ci ya fita a cikin mutane, ya bar addini, ma'ana wanda ya yi ridda musamman ma ya ce ni ba zan yi addini ba. Shin wayannan mutanen guda uku bayan su akwai wanda an yi ba da umarni a kashe su ne a cikin musulunci fi sabilillahi? Amma shi gashi Ibnu Taymiyya, wai dan kayi ta'assubi ka bi Imam Malik shi kadai a mazhaba, in baka ƙara wani ba wai a kashe ka. Wai wa illa kutila, wai yajibu an yustatab wa illa kutila. Ku ne wai za ku ce wai kuna yin mazhaba? Ga malaman ku kara-kara suna hana mutane da bin mazhaba, suna kore mutane da wajen bin mazhaba, ba ta gari ba ta addini, yan fitina, yan ta'adda. Ku ne yan ta'adda, babu wani ɗan ta'addan da ya kai ɗan izala. Wannan maganar zan nana ta kuma zan sake faɗa. In dai kuna son, in kuna so wallahi mu tsira da ku, ku tsira a wajenmu, to ku ajiye hankali a wajen faɗin magana ga janibin ma'aiki da kuma sahabbansa da kuma shehinanmu sufaye. In ba haka ba, wallahi in ba haka ba, kuna taɓa su. In mun ga muhadaran ku ɗaya, wani ɗaya daga cikin almajiranku ya fita ya zage, ya yi zagi ga shehinanmu ko kuma ga malamanmu a wannan daren, sai na hana ku bacci. Wallahi a asirinku dubu nake da shi. Kuma kun san cewar mu muna da asirinku, musamman ma Maulana, asiranku ya fi kuma sanin kanku, ya fi ku saninku ta kuma fiye da kuka san can kuka san kanku. Ya fi sanin Ibn al-Qayyim al-Jawziya, ya fi sanin sauran malamanku, ya fi sanin hatta ku da kanku, ya fi sanin kanku da halin da kuka kasance. Don haka in dai kuna son ku tsira, to ku san yadda za ku faɗi maganganu akan malamanmu, ku san yadda za ku faɗi maganganu akan shehinanmu, ku san yadda za ku faɗi maganganu akan Shehu Ibrahim, Shehu Tijjani, yawwa, ko kuma shehinanmu ko kuma malamanmu da sauransu. Wallahi ina ba ku shawara, ku san yadda za ku faɗi maganganu a bakinku, ku san yadda za ku furta magana a janibinsu. In ba haka ba, in ba haka ba, wallahi abin da zan muku, abin da zan ajiye muku, wallahi sai sun hana ku bacci. Shi yasa ina so na zaunar da ɗansu wani yadda wanda kansa ya cije, ya san cewar shi ya san wani abu, mu zauna da shi tattaunawa mubasharatan nake nufi ne nake nema. Ka san lamba ta, ka kira ni ko a cikin muhadara ka ce wane kaza ina neman sa, za mu tattauna da shi a kan kowace abin nan maudu'i. Ni na baka dama ka kira ni yadda kake so, za mu zauna a duk feji na Sarki Zaki ko kuma feji naku. To ni free ne nake, free, na baku dama, na baku wannan time, kar wannan time din ya wuce. In wannan time naku da na bayar din ya wuce, to za mu haura kan gaba gabanku, kan manya-manyan ku. Ya kasance wannan time din ku yi ƙoƙari mu zauna da ku, ku yi ƙoƙari mu zauna da ku, ku je ku karanta, ku je ku yi karatu, ku san cewar har yanzu ku ɗalibi ne. Sai mu koma akan wa'yansu wayanda kuka dogara da su. Amma in ba haka ba, wallahi ni na ina ganin ku ba komai ba ne, ba ku kasance ku komai ba ne. Kawai mutum In ya ci abinci, in an bashi wani ɗaya nairansa ne, nairansa 500, nairansa 1000, in ya sa kansa, in ya yunwansa ya koshi, sai ya zauna ya sa waya a gaba, ya shiga cikin midiya, ya ta faɗi maganganunsa na dama, ya zagi shehinai, ya zagi manya-manyan malamai, ya yi ƙarya, ya yi ƙazafi da sauransu. Wannan shine ba ilmi ba, wannan shine ba abin da muke nema ba. Ilmi, ka ba da lokaci mu yi tattaunawa ta ilmi mubasharatan, ra'ayul ayn, mushahada, kai kana gani, ni na ganka. Don haka yan uwa, insha Allahu ko gobe insha Allahu za mu ajiye wani lokaci, za mu yi magana akan Salatul Fatih, yadda suke canza wannan maganganu wanda suke yin ƙaryarye da sauransu. Za mu wayantar da kan al'umma, za mu bayyana inda wannan maganganu da yake kasance maganan Shehi Maulana Ashek Ahmad Tijani radiyallahu anhu, da kuma maganganu wanda ya yi akan wannan maganar, da kuma yadda malamansu su ma sun yi wannan maganar, da cewar makarancin Alkur'ani in ya kasance fasiki ne, ya fi ga wanda yake yin nafila ko kuma yake yin wani zikiri, ya fi sa da samun lada, domin wannan karatun Alkur'ani ba zai masa amfani ba. Wannan malamansu su ma sun bayyana. Ba za mu faɗa ba, za mu karanta muku wannan abun ba sai mun yi samu mun zauna da lokaci tukun za mu yi bayani, cikakken bayani a nisance insha Allahu. Yan uwa, insha Allahu in mun ajiye lokaci za a ji sanarwa. A nan za mu saya. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya sake kaddara mu da ya kamo nan ƙarshe na wannan bayani da za mu yi. A nan za mu saya, yan uwa. Wa akhiru da'wana an alhamdulillah, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.